Manyan zunubai, menene kuma ƙananan zunubai? Wasu daga cikin malamai suka ce dukkan laifin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura narko a kansa to ya zama babban laifi. In ka ji Allah maɗaukin sarki ya ce mai yin kaza lahu azabun alim, lahu azabun azim, lahu azabun muhin, fi nari khalidan fiha, duk ka ji irin wannan laifuffukan to masu aikata wannan laifukan kabira suke yi. Ko ka ji Allah ya ce ya tsine maka ala la'anatullahi ala zalimin, ku saurara, tsinuwa da ta tabbata ga azzalimai, to wannan laifin kabira ne. In ka ji Allah ya ce wala taqrabu, kada ku kusance shi, kabira ne. Dukkan laifukan da ka ji an ce a musu haddi, wanda ya kaza a mar haddi kaza, kamar mazinaci, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Tunda Allah ya ce wanda ya aikata zina namiji ko mace a mai bulala 100, to ya zama kabira. An gane ai. Da wanda yayi wa mumina ƙazafi a masa bulala 80 ya zama kabira. Wanda yayi ba yayi sata a yanke masa hannu ya zama kabira. Daka duk laifin da kaji an ce in mutum yayi kaza yana da haddi kaza, yayi kaza yana da a masa uquba kaza, to wannan laifin a wajen Allah kabira da cikin kaba'iruz zunub, babban laifi ne. Laifin da kuma ka ji ba a kira narko, ba a kira azaba ba, ba a kira tsinuwa ba, ba a ce Allah madaukakin sarki ya ce azabun alim, azabun kaza ba, to wannan sai malamai suka ce shine saghira. To da wannan sai malamai suka ce ai idan ka ce yanzu ka lissafa laifuffukan da su ne ƙanana ma an sa ka aiki. Dan babu laifin da zaka ce to ai kaza, in ka ce yanzu gulma, ai manzo Allah ya ce yayi magana akan gulma, annamimanci narkon manzo Allah akai, duk wani abu zaka ga akwai narko narko akai. To sai malamai suka ce to ai babu ma laifi ƙarami kenan. A Nawawi a cikin Al-Minhaj sharhin da yawa Sahih Muslim yake cewa laifi na zama saghira ne a lokacin da bawa bai dawwama yana yi ba, kuma babu wa'annan narko narkon a kansa. Dan ba za ka ce yanzu mutum ya yi zina su ɗaya ka ce tunda yanzu ya fara bai dawwama yana yi ba ya tuba ne ba, za ka ce bai yi kabira ba, ya yi kabira. Dan akwai haddi a kanta, ko da su ɗin akwai haddi a kanta. In aka ce mutum to ai yayi zalunci, sai aka ce to ai tunda su ɗaya yi bai doge yana yi ba, ba za a ce yayi kabira ba. To Allah ya ce ala la'natullahi ala zalimin, ai Allah ya tsinuwa akai, kabira ne kenan. To sai malamai suka ce idan muka duba tarifi da definitions ɗin malamai akan menene kabira, menene saghira, to zaka samu kusan duk laifukan ma shi kabira ne. Dan shari'a bata ware maka cewa iya wa'annan ne kaba'ir ba, iya ne sagair, shari'a bata ware ba. Dan duk wani laifi zaka samu akwai narko ko azaba ko waye ko waye akan sa. Yanzu kowa in zaka tsaya kai tunanin ka ce to laifi kaza, sai ka samu akwai narko akan shi. Allah ya sa an gane. Yawwa. To sannan duk laifuffukan da kaji Allah madaukin sarki ya ce idan mutum ya aikata su ya halaka, to shi ma kabira ne. Yasa manzo Allah ya ce ijtanibu sab'al mubiqat. Manzo Allah ya ce ku nisanci manya-manyan laifuffuka masu halakarwa guda bakwai. Manzo Allah sai lissafo laifuffuka a ciki. Zamu zo mu ji wasun su.